Tuna an mun tambaya kan mining. Na ba da amsa, na ce akwai fuskoki uku da nake kallonsa. Sai na faɗi biyu, ban faɗi na ukun ba. Na faɗi na ukun ina zato, amma ba yanda za a gane ba. Na ukun shine ijara. Wato za a iya kallon shi a babin ijara. Na ce za a kalle shi a babin kaman tanqib da hukunce-hukuncen shi. A hafr kenan. Ko? Irin wanda suke bincike a bayan ƙasa, mining dai da ka sani wannan na ƙasa. Ko a kalle shi a babin istisna. To babi na uku kuma da za a kalle shi ne ijara, ko? Ko ba haka ba? Kamar shi mai abin ya baka aiki ne, mai coin ɗin da kake mining, shi mai rijistan, kamar ya baka hidima ne kai masa na kai mining ɗin, in sun zama wani abu shi kenan sai ka ɗauki rabon ka, ya ɗauki rabon shi, don shi ma yana da rabo a ciki. Ko misali, amma dai yayi nisa da wannan, yayi nisa da a ɗauke shi a wannan, ya fi kama da waɗancan ɗin da muka faɗa. To kaga kuma shi wannan idan haka ne, ya waje ba a biya ka lada in kai. Ko? Ya kamata ya zama akwai ladan da za a biya ka. Kuma sannan ba a yin ijara alama tukhrijul ardu. Kamar misali muzara'a ne, ba za ka zo ka ce ga gona nan ka noma, amma abin da za ka samu abin da zai fito daga gonan, ko daga cikin shi ka ɗauki kaza, ɗauki kaza, kaga ba wannan ai laifi ne ko? To haka kuma shi ma wannan kaga alama yun taju ne, ba ala samanin ma'lumin ba. So haka shi ma kaga wannan ya yarda shi idan aka ɗauke shi a babin ijara. Amma dai duk da haka, kamar yadda na ce, ban ce haramun ba ne, domin cewa abu haramun yana da wahala ƙwarai fa. Yana da wahala ƙwarai idan ba Allah ne ya ce abu haramun ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu haramun ba, to yana buƙatar mutum ya taka tsantsan. Na san duka mun san hadisin Ibn Umar ko, da yana cikin magana ya ce nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bitamri an tamri wazzabibi an yukhlata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a hada tamr, busasshen dabino da busasshen inabi, a hada su a auna su tare, ko kuma ka ce a jiƙa su tare a sha saboda suna bugarwa. Sai wani yana baya sai ya tambayi wani da biyar da ya ji abin da ya faɗa, ya ce me ya ce? Sai ya ce harrama nabiyyu sallallahu alaihi wasallama an khalti tamri wa zabibi. Sai ya ce kazabta ala rasulillah, ce kayi ma manzan Allah ƙarya, in ji sayyidina Abdullahi ibn Umar. Ya ce ba yanzu yanzu nan kace manzan Allah ya hana ba? Ya ce ni na ce naha, kai ka ce harrama. Ni na ce ya hana, kai ka ce ya haramta. Wa ya gaya maka hanin haramtawa ne? Ka ruwaita yanda na faɗa. To kaga abin da ma nassin hadisi ya ce an hana kenan, kaga yanda sahabbai suke taka tsantsan cikin mai da hani haramci. Saboda haka ni ban isa in ce abu kaza haramun ba ne gaskiya, ina tsoron wannan. Sai dai a babin saddu zari'a, to wannan kuma wani abu ne daban. Duk almajirin ilimi ya san aka hana abu a babin saddu zari'a yana matsayin kamar nau'in makruhi ne, ko? Domin mamnu'atul wasa'il ko muharramatul wasa'il suna daidai da kaman makruhi ne idan ba wasa'il din Allah ce taqtadil muharrama iktida'an ainiyan ba ne. Allah ya taimake.